Kamar yadda kowa ya sani cewa Nura M Inuwa fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kannywood kuma mai shirya fina-finai, film producer a turance. Wasu mawaƙan a masana'antar suna yawan fita a fim kuma suna yin waƙan siyasa, amma shi Nura M Inuwa ya bambanta da sauran mawaƙan. Cikin hira da jaridar Blueprint ta yi da shi ya ce, "Ni mutum ne wadda na yarda da buri, kuma burina shine in zama mawaƙi, in yi waƙar da zai taɓa zuciyar mai sauraro, musamman Hausawa. Ina yin waƙan aure da kuma ina yin waƙar fim. Na fara waƙa ne a 2007. Maganan gaskiya shine ban da gwani, baiwa ne daga Allah. Yanzu haka ina da waƙoƙi a kasuwa wanda ake siyan su kamar Rai Dai, Zurfin Ciki, Aisha Humaira da sauransu. Ina lokacina zan daina yin waƙa saboda wasu mawaƙan masu tasowa su ci gaba, shi ya sa na fara shirya fina-finai." Nura M Inuwa ya ci gaba da cewa, "Kuma ina da wata ra'ayi, idan ina ƙaunan ɗan siyasa abu ɗaya zan iya mai, idan ya fito takara in zaɓe shi. Idan kuma yana so in yi mai waƙa, wannan kuma business ne, mu yi maganan kuɗi ya biya ni in mai waƙa. Ni mutum mai tausayi ne. Ina godiya ga Allah bana biyan kuɗin haya, ina hawa mota mai kyau, ina ci ina sha, ina da masoya masu sauraron waƙata." Ku kasance tare da mu a wannan gidan TV mai suna MI3 TV domin samun shirye-shiryenmu. Kar ku manta ku danna subscribe.